أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Yanke hamzarin kanshi ya ce: zinil qawla in hawalta madha Muhammadin wa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Ya ce ya kai mai yaban annabi, in ka zo za ka yabi annabi, ka auna, ka gwada abin da za ka faɗa. Ya ce don a komai akwai abin da yake daidai, akwai abin da yake ba daidai ba ne. Da wannan aka ga cewa ashe Alfazazi ba da gangan ya abubuwan da ya na kuskure ba, kuskure ne wannan, kowa zai iya, Allah ya yafe mishi. Haka Busiri da ya littafin Alburda ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallama, kurakuran da ya sai a roki Allah ya gafarta mishi, kamar yadda ainihin yake cewa: wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami ya akramal khalqi ma li man aludhu bihi. Yana cewa annabi ya kai fiyayyen halitta, ba wanda nake neman taimako a wurin shi ya kare ni a duniya in ba kai ba. Kaga wannan kuskure ne, Allah ake neman wannan taimako. Sai yake cewa kuma yana kaɗan daga cikin iliminka ilimin lauhu wal qalami, lauhul mahfuz, duk abin da ke ciki kaɗan ne cikin ilimin manzo Allah. Haka nunu wal qalami da yake rubuta ɗin nan, to kaɗan, to wannan duk kuskure ne. Sannan da yake cewa wa min judika duniya, kaɗan daga cikin abin da ka mallaka, to duniya ɗin nan wa darrataha da yar uwarta lahira, duniya da lahira duk naka ne. Wannan duk an tabbatar kuskure ne, amma ba mu taɓa samun malamai in sun tashi suna raddin maganar ne, ba shi suke zagi ba ko su kafirta, sai a ce wannan kuskure ne. Don akwai bambanci tsakanin mutum fa da maganar shi. Yanzu in sarkin maguzawa ya karatun Ƙur'ani, har yanzu Ƙur'anin yana nan, menene? Ƙur'ani ne. Idan limamin musulmi ya ashar, sunanta ashar, dan ta fito daga bakin liman bata zama kira'a ba, bata zama huɗu ba. Haka ne? Haka in sarkin maguzawa ya yi kira'a bata zama ashar ba. To haka in malamin musulunci ya yi magana ko musulmi in yi magana, in ta zama kuskure ko maganar kafirci, wannan maganar bata kafirta shi ba sai in ya kudurce ta. Shi yasa Ibnu Taymiyya yana muƙabala da wasu yan bid'a, sai ce wannan maganar da kuke faɗi kafirci a kafirci. Sai suka ce a ya ce yanzu ni Ibnu Taymiyya in na faɗi irin ta na danganta ta ga kaina, ya ce na fita musulunci. Amma ku ba ku san abin da kuke faɗi ba. Kwatankwacin ka ga yaro na zagin uwar shi, ko kun san abin da yasa yake zagin ta? Bai san wace ce ba. Ya ɗauka da ita da kanwashi da suke wasan nan duk ɗaya ce. Da ya san ita uwar shi ce ba zai zage ta ba. Ran da duk ya hankali ya gane da bambanci bai zagin ta. To don haka in ya zage ta a yanzu bai da laifi, amma in ya kai shekara 20 ban ya zage ta sai ya shiga wuta ma ƙarshen ta a lahira. To don haka kaji Allah ya ce wa sahabban, ya ce wa kafiran Maka: am lam ya arifu rasulahum fa hum lahu munkiruna. Ko dai ba su san manzon su ba ne shi yasa suke faɗa da shi. Gaskiya ne, ba su san shi ba. San da ya zo suke faɗa da shi ba san shi ba, domin ran da suka san waye shi, ran nan kuma shi kenan. Fitsari annabi, haka Ibnu Majah ya rawaito hadisi sahihi, fitsari annabi da daddare a koko ya aje a ƙarƙashin gado. Gari ya waye ya kira baiwa Barira, je akwai fitsari a ƙarƙashin gado, ki je ki zubar. Da ta ɗauka sai ta tsuguna ta shanye, sai ta fito da koko ta aje ƙofa ɗaki. Annabi ya ce na fitsarin? Ta ce ai na shanye. Ya ce ki je, wuta ba za ta ci ki ba. Jiya su suke zagin shi, a yau kuma gashi suna shan fitsarin shi. Kisra ya tura 'yan ganin asiri su je su ga asirin annabi da sahabbai. 'Yan ganin asirin suka je suka samu annabi yana zaune, sahabbai na natse. In ya kaki sai su tarbe suna shafawa a jikinsu suna neman tabarruki. Da ɗan aiken ya je sai ya ce ranka ya daɗe, na ga wasu irin mutane ne da ban taɓa gani ba, su ne mishi biyayya, biyayya da ban taɓa ganin ane maka ba duk sarautarka. In yana magana ba mai tankawa, Idan ya shiru sai su shiru, idan ya kaki ya tofar sai su tare. Ya ce sannan kuma kamar yadda kai kake son ka rayu ranka ya daɗe, su kuma haka suke son su mutu. Ya ce to mu wuce a haƙura ka a yaƙe su. Yadda mu muke son mu rayu muna mulki, su kuma haka suke son su mutu su kare addinin su. To ina za su yaƙu? Za su yaƙu ba. Dan haka ya ce a wuce. To ja jama'ar musulmi, in mutum ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a yanzu za ka samu musamman muna da 'yan uwa a Kano ne sun iya waƙe, suna yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da Hausa ne da Larabci da wani yare ne, wallahi ba laifi ba ne. Amma abin da aka hana shine ka je ka shagaltu da yaban Annabi kuma ka manta da yaban Allah. Ya zama kullum kai kenan Alburda, Ishiriniya, kuma ba ka ba karatun Qur'ani, to nan kam kai an cika da yaƙi. Amma yabi Annabi ka yabi Allah, ka yabi Annabi ka yabi Allah. Baka ga Hassan ibn Thabitin ba? In aka yi sallah asuba sai ya zauna a masallaci yana wa Annabi waƙa. To aka ce mutum ne matsoraci, amma Allah ya mai baki. Ya shekara 60 sannan ya musulunta, ya sake shekara 60 a musulunci sannan ya mutu. To in ya zo yana waƙa, in ya maka waƙa ya ci mutuncinka, to kai ka tashi aiki. To sai ya zan shi mutumin Madina ne, mutanen Makka sai su waƙa su zagi Annabi. To sai Annabi ya kira shi, kai Hassan, kai mutumin Madina ne, kai baka san mutanen Makka ba. Duk wanda ya zage ni, in kana son za ka yi waƙa a kan shi, ka zo in gaya maka tarihin shi. Ni na san tarihin gidansu, uban shi ya taba satar bunsuru ko uban shi ya yi kaza ko misali, sai a saka a waƙa. A dama ba abin da waƙa take ɗauke ba kenan. To shi kenan sai aka samu wani ya matsawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya matsawa Annabi, ya je ya yi gulma, ya zagi Annabi nan, aka rasa yadda za a yi da shi. Sai Qur'ani ya sauka: hammazin masha'in binamim, mai annamimanci, mai yawo da gulma, manna'in lil khairi, mai hana alheri, mu'tadin, dan ta'adda, afim, mai laifi, utullin ba'da zalika zanim. To wannan zagin da aka yi mishi, dan banza, shege, mara uba, dan zina, to fa sai hankalin shi ya tashi, sai je zara takobin shi ya tsaya kan uwar shi, ya ce kin dai san Muhammadu ba ƙarya yake ba, mu kanmu muna ƙaryata shi ne dai kawai dai kin Allah ne, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, ya ce ni ɗan zina ne, ki faɗa min ya aka yi. Ta ce wallahi gaskiya ne. Ai dama haka Allah ya faɗi, fa innahum la yukazzibunaka, ba kai suke ƙaryatawa ba, walakin zalimina ko bi ayatin lahi yajhaduna, ayoyin Allah suke jayayya da su. Shegaddaka ce, su sun san Annabi baya ƙarya, amma abin duk demokuraɗiyya ce. Ka san demokuraɗiyya ce, in ɗan takara kaza ya miƙe sai ka ce ƙarya ne, kai ne ka dace, kuma kai ka san baka dace ba. To demokuraɗiyya ce ne ko ƙwarai da gaske. To duk demokuraɗiyya ce ta sa suke ƙaryata shi kawai. Saboda haka a taƙaice dai ya jama'ar musulmi, in mutum ya tashi raka'a farko a sallah, in ya kabbarta zai yi du'a'ul istiftahi. Du'a'ul istiftahi ɗin nan nau'i nau'i ne. Akwai Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghribi, Allahumma ghsilni min khataaya kama yunqqa thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ghsilni min khataaya kama yunqqa thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma naqqini min khataaya bil ma'i wal-thalj wal barad, wal-thalj wal barad. Allah ka wanke ni da ka nesanta ni daga laifuffuka na kamar yadda ka nesanta gabas da yamma. Allah ka wanke ni daga zunubaina kamar yadda ake wanke farin tufa daga dauda. Allah ka tsabtace ni daga zunubaina bilma'i, da ruwa, wa thalj, da kankara. Kankara a nan irin snow su ne athalj. Wal barad, to barad ba bard ba, ba ra'un din ba ɗaure ta za a yi ba, fataha, barad, manya-manyan kankara. Don haka kankara ƙanana da manya duka wanke, don sanyi in yi sanyi yana cire dauɗa. Jama'a mun gane wannan? Akwai kuma subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. An samu duk annabi ne. Wasu malamai ne suka ce makaruhi ne ai, saboda kada ma mu su ce wani abu ake karanta ko me, sai aka ce a tunda dai Annabi ya ce ai daidai ne ai. Jama'a an gane? Sannan sai kuma Annabi ya ta'awuzi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wani lokacin ya kara a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. To sannan sai ya fara karatun Fatiha a bayyane. Karatun Fatiha a bayyane da yake yi, yana yin basmala a sirrance, sai kuma ya bayyana daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe. Wannan shine insha Allah a taƙaice kenan. Bayan wannan Gaskiya mutane suna yawan tambaya, to ta'awuzin nan da ake jin mafi yawancin ƙurra'u su ne fa? Aka ce a Annabi ya bayar a yi ne a wajen neman tsari, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To a neman tsari ne aka samu Muslim ya ruwaito hadisi, wasu sahabbai sun tashi suna faɗa, wannan na jijiyar wuya yana ashar. Annabi ya ce wallahi na san kalmar da in ya faɗa Allah zai gusar da wannan shaiɗanin da ke gare shi. Da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai sahabbai suka ce kai, Annabi yana cewa ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To a nan ne aka samu irin wannan ta'awuzin ta neman tsari. Amma a wajen qira'a to irin wannan ce aka samu ga ta Annabi ne a cikin Sunan Abi Dauda da Sunan Tirmidhi, yana yin ta cikakkiya: a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wato dai sai an ƙara da waɗannan kalmomin guda uku a ƙarshe. Wannan shine abin da ya tabbata. Ku karanta littafin Tamamul Minna, yayi bayanai akan haka. To waɗannan su ne bayanan da suke da alaƙa da ainihin ta'awuzi. Bayanai na biyu a taƙaice saboda lokaci ko aha, don a tsaya a abin nan, don za mu ɗan tsaya a yi sallah, to sannan sai a ci gaba. To kuma da an ƙarasa sai kuma kunan da ke zaune sai kuma a ji me naku tambayoyin. Yanzu waɗannan tambayoyin hannu ne. Bayan matsalar ta'awuzi sai matsalar kabbara. Yayin da mutum ya zauna tahiya, jama'a su gane ga yadda ake zaman tahiya, mun siffanta. To hannayenka ya kamata su zama, hannayenka waɗannan na hagu so ake ka baza su su zan kamar ka danƙi wannan gwiwa ka, haka ake so. Ba wai haka za ka yi ba kawai, a'a, haka so ake, haka ka zan kamar ka danko haka, sai zan wannan hannunka kaga ya miƙe kenan. Wannan kuma sai ka ainihin dunkule su haka, waɗannan guda uku waɗannan sai ka dunkule su, wannan guda ɗaya sai ka yi nuni da shi. To wannan babban yatsa za ka iya yi mishi yanayi biyu, ko dai ka aje shi haka su tafi tare da wannan, an gane wannan, ka aje shi su tafi tare haka, ko kuma ka yi kwana da shi haka, an gane haka. To ko kai haka ko kai haka, sai ya zama ka zo da wannan ɗin nan ya zama daidai ƙarshen gwiwarka, sai zan kamar wannan cinyar hannunka na kamar nan wajen gwiwar hannunka kamar ta kwanta haka. Ba cewa aka ka kwantar da ita ba, a'a, amma sai ga in kai haka sai ga kamar ta biyo haka. To haka ake yi. To wannan babban yatsa kaya haka da shi, to wannan kuma ana so ka kaɗa shi haka. Wannan kaɗawa yana da muhimmanci, ba wasa ba ne. Kuma miƙe yatsan da kaɗawar za ka fara ne tun daga sanda ka zauna har sanda ka yi sallama. Ba wai da wasu ke nuna sai in an zo wurin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la sai ka miƙe sannan kuma sai a'a. Za aka ce kana yushiru bi isba'ihi wa yad'u biha, Annabi yana miƙe yatsan shi tun daga farkon tahiya har zuwa addu'a. Addu'a kuwa ita ce daga ita sai sallama. To haka aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. Jama'a mun gane wannan? To shin in ka zo tashi, mun dai bayani a cikin wancan ƙasar, duk da cewa yana da kyau mu ƙara bayyanawa, hadisin Abu Ishaq al-Harbi wanda Abdullahi dan Umar ya zo tashi a sallah sai ga ya dunkula hannun shi haka. Aka ce me yasa? Sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ajinu fi sala, Annabi ya kasance yana ajinu a sallah. Sai shi Abu Ishaq da ya ruwaito wannan hadisi a cikin Garibul Hadith sai ya ce ma'anar kalmar daga asalin al'ajinu, kullu, ko ya san kullu na waina ko na koko ko na wara maka. To yaya ake matsa kullu? Haka ake danko shi ana matse shi ko? Sai kwatanta abin da haka, al'ajin ya ajinu, yana dunkula hannun shi kamar yadda mai damun kulli take yi. Wannan hadisi Abdullahi dan Umar shi ya ruwaito shi, hadisi ne kyakkyawa. Ya zo cikin littafin Gharibul Hadith, mujallada ta 5, juz'i na 2, shafi na 525. Mu kiyaye wannan. Akwai wani da ya ruwaito wannan hadisi wanda ba shi muke hujja da shi ba, shine Abdullahi dan Abbas. Shi ma ya ruwaito cewa Annabi yana haka. Nashi hadisin bai inganta ba, ba shine hujja ba. To magana ɗaya, in mutumin banza ya ruwaito, mutumin kirki ya ruwaito misali, sai a karɓi ta mutumin kirki a aje ta mutumin banza. To a nan ba ana cewa Abdullahi dan Abbas da ya ruwaito shine mutumin banza ba, a'a, waɗanda suka danganta magana gare shi su ne ba a karɓan magana gare su. Don haka sai aka samu Ibnu Salah da Ibnu Hajirin da Al'imamun Nawawi sai suka ce hadisin Ibnu Abbas akan dunkula hannu haka bai inganta ba. To ba da shi muke aiki ba, da shi muke hujja ba. Muna hujja ne, muna aiki da hadisin wannan, domin su a can sun ce ko isnadi bai da shi.
Wannan ko yana da isnadi a cikin Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, mujalladi na biyu, da littafin Garibul Hadith, kamar yadda na faɗi a baya. Na biyu kenan. To yanzu duk ba wannan muke magana ba. A ina za a yi kabbara? A ina za a yi kabbara? A ina za a ɗaga hannu? Shin sai ka miƙe tsaye tsaf za ka yi kabbara, koko sai ka yi kabbarar za ka miƙe, koko za ka ja kabbarar? Wato misali, shin za ka yi haka, Allahu akbar, kaga daga zaune kenan, sai ka yunkuri ka tashi yadda in ka miƙe babu sauran wata ainihin kabbara kuma wadda za ta biyo baya, babu wani ɗaga hannu, sai dai ka ci gaba da sallah? Ko kuwa tun farko za ka tashi ne haka, sai ka kai sama sannan kai haka, Allahu akbar? Ko kuwa za ka ja kabbara ne haka, Allahu akbar? To duka ukun nan an samu malamai sun ba da fatawa da su, amma sahihiyar magana daga cikin ukun guda biyu ne, domin hadisai biyu ne, sai wasu suka ɗauka guda uku ne saboda irin wancan lafazin da ne mana ishara a kai. Lafazin hadisi ne ya zo cikin Musnad na Abu Ya'ala cewa kana idza qama, annabi ya kasance idza qama kabbara. To sai suka fassara shi kamar yadda aka yi waccan gurguwar fassara ta aya cewa idza qara'atal qur'ana, in ka karanta Qur'ani sannan kai ta'awuzi, wato sai bayan ka yi karatun sai kai ta'awuzi. Muka ce kuskure ne ko? Haka wannan ma hadisin sai suka ce tunda an ce idza qama, idza qama, idan ya tashi, kabbara, sannan sai kabbara, sai aka ce ai larabcin ma baya nuna haka. Ma'anar shi shine kamar yadda ayar can ta zo, idza qama, idan zai tashi, kabbara, sai ya kabbara. Sai ƙarshen hadisin ya bayyana, sai aka ce sun maƙama. To kaga ashe ƙarshen ya bayyana, domin in ka ce idza qama kabbara, in ya miƙe sai kabbara maƙama, to daga miƙe kuma ka ƙara tsawo haka. Mun gane wannan? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, sai hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim, yana nan a Bulugul Maram, shine sanda ka yunkura za ka tashi sai kai kabbara, kafin ka je sama ma kabbara ta yanke. Shine haka, Allahu akbar, shikenan. Amma cewa da wasu suka yi kamar mazhabin Shafi'iyya, za ka yi maddin kabbarar, za ka yi Allahu akbar, to wannan gaskiya ba shi da dalili a cikin sunna. Don haka malam cikin Silsilar Sahiha ya nuna wannan ba daidai ba ne. To yanzu ya rage kenan guda biyun nan tabbatattu: ko dai ka gama tahiyarka, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shikenan, yanzu zaka tashi zuwa raka'a ta gaba, sai kai Allahu akbar, sai ka tashi tsaf, kana miƙa sai ka aza hannunka a ƙirji, ko kuma kai haka, Allahu akbar, shikenan sai ka miƙe. Amma ka riga ka je ka haɗu a sama, to ka riga ka gama kabbarar tun kafin ka zo, to shikenan sai dai kawai ka ci gaba. To ɗaga hannu kuma, in ka ɗaga daga ƙasa, to in ka zo sama kawai ba za ka sake ɗaga ba. In kuma baka ɗaga hannun ba kabbarar kai, to in ka zo sai ka ɗaga hannun, sannan sai ainihin ka ci gaba da sallar. To wannan a taƙaice shine bayanin da suka shafi abin da yake da alaka da kabbara ɗin nan. To sai ƙarashen wannan maganar ita ce akan tahiya. Kamar yadda na ce, wasu suka ce sun ji a wani kaset ina cewa an ka salamu alaika ayyuhan nabiyu, ka ce assalamu ala nabi. Menene dalilin wannan magana? To wannan maganar dai na farko, wanda duk ya ji a kaset ɗin, in dai kaset ɗin karatun littafin Sifatus Sala ne, to ya ji sai da muka karanto ne, ba wai ra'ayi ne muka faɗi ba. Nassin hadisi ne a cikin Musnadul Imam Ahmad da Sahihul Bukhari. Imam Bukhari ya ruwaito a cikin Kitabul Istizan a juz'i na ƙarshe, sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya ce yayin da Annabi yake da rai, sai muka kasance in muka zo tahiya muna cewa attahiyatu lillah, attahiyatu tayyibatu salawatu lillah. Don irin tahiyya Ibnu Abbas, Ibnu Mas'udin kenan. Tahiya nau'i nau'i ce. Wannan da ka iya attahiyatu azzakiyatu daidai ce, amma inda shi Ibnu Mas'udin ya ruwaito, sai ya ruwaito attahiyatu tayyibatu salawatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Yace haka Annabi yake sanda yake da rai, haka muke faɗi. Da ya rasu sai muka koma muna cewa assalamu alan nabi, assalamu alan nabi. Tun da ya rasu sai muka daina cewa assalamu alaika, sai muka koma muna cewa amincin Allah ya tabbata ga Annabi, ba wai gare ka ba. Sai Ibn Hajirin da ya zo sharhin wannan hadisi a Fathul Bari sai ya ce in dai wannan hadisi har ya tabbata, Ibn Mas'udin ya faɗa haka, to babu shakka yanzu abin da ya dace kenan, tunda Annabi ya rasu, kowa ya koma yana cewa assalamu ala nabi. Haka, afwan, Subki, haka Subki ya faɗi. Sai shi Ibn Hajar ya ce to ai tabbata kam hadisi ya tabbata, tun da gashi cikin Sahihul Bukhari, gashi cikin Musnadul Imami Ahmad. Sannan sai ya zanga riwayar hadisi sahihiya a cikin Baihaqi da cikin littafin Musnad na al-Imam Sarraj. Urwatu dan Zubair ya ce gwaggonmu Aisha ta kasance tana karantar da mu tahiya, in ta zo sai ta ce mu ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatu. Tun farko ma ita haka take koya musu. To wannan a taƙaice su ne dalilai na da suka sa na ce tahiya in mutum nabi wa rahmatullahi wa barakatu. Hadisi yana cikin Bukhari, yana cikin Musnadul Imam Ahmad, bayanan kuma suna nan a cikin Fathul Bari da ainihin littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne ainihin dalilai dangane da ainihin wannan magana, insha Allahu ta'ala. Sai wata magana ƙwaya ɗaya wadda na manta a ɗazu game da mata da muka ce za su yi karatu, mata za su yi karatu a bayyana. To matsalar da wasu ke kawowa, ai muryar mace al'aura ce. Sai malamai suka ce a wannan magana kun yi ta a dunkule, magana biyu ce. Muryar mace akwai yanayin da take al'aura, akwai yadda ba al'aura ba. Duk sanda mace ta lankwasa muryarta tana magana, to muryarta ta zama al'aura a wannan halin, domin Allah ya ce wala takhda'ana bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun. Kar ku lankwasa muryar ku sai zan wanda yake da wata cuta ta munafunci a cikin zuciyar shi sai ya tsammanin wani abu. Wa qulna qawlan ma'rufa, an za ku yi magana, ku yi magana da take sananniya. To duk sanda mace ta tashi magana ta saki jikinta tana magana, to wannan ba al'aura ba ce. Da wannan ne sai aka ce to ita mace da ake magana kira'arta a yanzu, kira'a za ta saki jiki ta yi, kuma in ta yi kira'an nan wane ne zai ji muryarta? Shine a ɗakinta dai mijinta ne ko 'ya'yanta ko muharramanta. A masallaci kuma ko a gidanta da aka ce ta tara mata 'yan uwanta, duk wannan ba haram ne su ji muryarta ba. Sai aka ce to kai ko da wani muharraminta ne ya ji muryarta tana kira'a, ai wannan babu haramci, domin ga matan sahabbai da matan Annabi suna karantar da hadisai, suna karantar da kira'a. Babu wanda ya taba cewa wannan murya da suke amfani da ita suna karantarwa suna ainihin aikata abin da yake haramun ko kuma muryarsu al'aura. Don haka wannan na kawo ne daga ƙarshe don mu tabbatar da cewa babu dalili akan cewa wai mace ba za ta yi karatu a ainihin wato bayyana ba. Ba kamar yadda muka ce, insha Allah matsalolin nan sun ƙare, yanzu matsala ɗaya ta rage. Ya halatta mai nafila ya yi limanci, mai farilla ya bi shi? Ya halatta ka zo masallaci za ka yi sallar magariba, sai ka samu ab ashe kai kama kara an fara isha, za ka iya bin su? Ko ka zo za ka yi sallar isha da watan azumi, sannan kai tarawihi, sai ka samu har an gama isha za a yi tarawihi, ya halatta za ka bi su? In za ka bi su, ya za a yi? Ka zo masallaci don sallar la'asar, ashe ka makara har rana ta faɗi za a yi magariba, za ka iya bin su? Kai kana la'asar, su suna magariba, in za ka bi su ya za ka yi? To wannan ita ce matsala ta gaba. Saboda muhimmancinta sai muka ga to mu ware mata tsaka bayan magariba zuwa isha, shine lokacin ta awa ɗaya insha Allah. Na'am, to sai dai na sai jilsatul istiraha, akan cewa yaushe za a yi kabbara jilsatul istiraha. Shin za a yi kabbara jilsatul istiraha ne tun daga sujuda, ko za a bar kabbara ne sai an miƙe, ko kuwa ana tasowa ana kabbara har a miƙe? To waɗannan su ne. Da kuma mutumin da yake jilsatul istiraha sai zan mamu ya ƙi, liman ya yi, mamu ya ƙi, yaya? Ko kuma mamu ya yi, liman bai ba, to yaya? To shine su ne matsalolin da za mu tattauna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ga malam sai kun dan jujjuya haka ko? Yawwa, a ɗauki ƙeyar ku. Masu haka, malam, masu haka. Na?
Bayanin kiɗa wajen bayanin waƙa ɗin nan ya fi taliki akan wanda ake haɗawa da kiɗa.
To insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan da muka yi da sallar magariba, za mu ci gaba da bayanai dangane da waɗannan matsaloli da muke yi game da sallah. Kamar yadda na ce, wani kaset ne muka siffanta sallah a ainihin garin Wari. Ina mai faɗin wannan, ina mai kawo uzuri da hamzari akan irin waɗannan abubuwan da wasu suke tuhuman mu akan cewa wai me yasa muke ƙirƙiro waɗannan abubuwan ne. Ba shiga ɗaka muke mu je ɗakin bincike mu binciko waɗannan abubuwa mu zo mu fasa mutane ba, amma mutane ne suke tambayar mu. A ƙa'ida kuma, in aka tambaye ka, abin da ka sani bai halatta ka rage ko ka ɓoye. Ka ce fanta muku irin sallan nan ba, wanda ko da hal Bukhari da Abu Dauda sun rawaito hadisi daga Maliku dan Huwairis, ya ce da suka zo suka zauna wurin Annabi sallallahu alaihi, ce ku koma garin ku, ku je ku karantar da su.